Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau barkamu da haka, barkamu sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu na koyon Hausa da Larabci a wannan tasha tamu ta Mu Koyi Hausa da Larabci. A yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi darasi akan kalmar uridu. Uridu, ma'ana in ka ce uridu, me take nufi? Gashi nan ka ga in ka ce yadda ake amfani da uridu, to kalmar uridu tana da matuƙar muhimmanci, musamman in mutum zai dinga yin Larabci, tana taimakawa sosai sosai. Don haka in ka ce yanzu uridu, ina so kenan ko kuma ina buƙata. Uridu, ina so ko ina buƙata. Yanzu misali in ka ce uridu ɗa'ama, za ka ce ya gani ina so ko ina son ko ina buƙatar abincin. Haka zalika in ka ce uridul ma'a, ina son ruwan shi ma ko ina buƙatar ruwan. Sannan uridul baita, uridul baita, ina son gidan ko kuma ina buƙatar gidan. Sannan ka ce uridul kitaba, uridul kitaba, ina son littafin ko kuma ina buƙatar littafin. Haka wannan kalma ta uridu, in ka ce uridu ina so, uridu ina so. Da abin da za ka ce za ka iya cewa uridu kaza, ina son kaza, uridu kaza, ina son kaza. To 'yan uwa, sai ku gwada amfani da wannan kalmar uridu ɗin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.